Abin da ya afka cikin sa ya afka ne bisa jahilci ko kuskure, saboda haka ba za ka ce masa dan biɗa ba. Kai yanzu bidiyoyi nawa kake yi? Bidiyoyi nawa kake yi? Ko ka san masalan kana bin liman sallah, ka dinga daga sauti a bayansa, ka dinga daga sauti a bayansa, in yace Allahu sami Allahu liman hamida, ka fito da sautin ka aji, ka ce rabbana walakal hamdu hamdan kasiran dai, aji sautin ka a masallaci. Ko ka san a mazhaban hanbaliya biɗa ne wannan abin? Amma yanzu idan kai sai mu ce maka kai dan biɗa ne? Dan Allah, da yawa daga cikin mutane ba sa yi a masallaci. To yanzu duk wanda ya dan biɗa ne, malam? Sai dai mu ce kayi aikin me? Kayi aikin biɗa, saboda haka ka gyara. Amma sai mu ce maka kai dan biɗa ne? Yanzu kasancewan wasu ƴan izala ana samu suna taka wando, taka wando ya saba wa sunna, sai mu ce duk wanda yake taka wandonsa cikin ƴan izala saboda haka ƴan biɗa ne su? Wannan jahilci ne, wannan ba karatu bane, wannan ba karatu bane. Saboda haka dole ne ɗaliban ilimi ku shiga taitayinku, ku shiga hankalinku. Yawa, karatu ba hauka bane ba. Yawa, dole ne mutum ya san inda yake masa ciwo. Yawa, dole ka san inda yake maka ciwo, ka zo ka badda a kowa. To waye rage ahli sunna? Idan ka tattari yan izala yanzu kace su yan biɗa ne, to sai ka ga musu waye ahli sunna a Najeriya? Su waye kenan? Kai kawai da kai da ɗalibanka a Dutsen Tanshi, kai kaɗai ne kawai ahli sunna? Kowa kai shikenan kawai ɗaliban Albani da muke shiri da su, su kaɗai ne ahli sunna? Ko a'a, ɗaliban Sheikh Sa'idu Mai Kwana Gusau, su wanda suke da fahimtar madakhaliyanci, su ma sai ka bar da su kace yan biɗa ne, da ƙyar idan baka ce yan biɗa bane su ma. Ko kuma a'a, kawai ɗaliban Sheikh Musa Lukuwa su kaɗai ne kawai ba yan biɗa ba? Wannan zafin kai ne, ba addini bane wannan. Yawa, kuma dole mu faɗa ba addini bane, saboda ba ma tsoron kowa. Yawa, shine ba addini bane wannan, samar da wata sabuwar biɗa ne a cikin sunna. Sai mun gaya maka, ko kai waye kai, sai an gaya ma. Wannan shine. Saboda haka ya kamata ne kawai mutum ya kama jikinsa. Ka kama jikinka, in baka ba za a ji mu da kai, shine kawai. Yawa, wannan barnan na rantse da Allah ba za mu batta ba, za mu yaƙe ta. Duk wani abin da mutum ya fito da shi, Allah za mu yaƙe ta. Yawa, za mu yaƙe ta. Badda a ahlus sunna kawai saboda wasu kurakurai da yake yi, a'a, wannan ba aqidar mu bace, wala ba fahimtar mu bane. Yawa, karatu ne wanda sai kai daga aljihun ka fito da ita, sai ka nemo inda zaka sata. Yawa, daga aljihun ka cire shi, ba ka da wani turaka na ilimi da suka kare ka da zaka tsaye a kansu. Yawa, shine kaji kenan. Saboda haka malam yace walaysa an amdin wa qasdin, ta iya yiwa mutum ba yayi ne da gangan da nufi ba. Walaysa min al'adli an nasifahu bil ibtida'i fi din, baya halatta, baya cikin adalci mu siffanta mutum da biɗa akan wannan a addini, illa ba da iqamatul hujja alayhi, sai mun tsayar masa da hujja. Haza jara amal salafis umma, wannan shine abinda salafil umma suka rayu akai. Fa innahum yahkumuna ala al-fi'l alladhi waqa'a min shakhsin annahu biɗa, wa la yahkumuna ala al-fa'il al-mu'ayyan annahu mubtadi. Magabata na ƙwarai, idan ka aikata wani aiki na biɗa, sai su ce ka aikata aikin biɗa, aikin sai a siffanta ta da biɗa. Amma kuma mene? Amma kai ba za su kira ka da suna dan biɗa ba, illa iza tahaqqaqat shurutut tabdi, sai idan sharuɗa na biɗantarwa sun tabbata, wantafat mawani'ahu, sannan kuma wato ainihin abubuwan da za su katange sun kawu, sun kawu. To shine sai a ce mene? Wani dan biɗa ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 372, yana faɗa yana cewa fa inna nususal wa'id allati fil kitabi was sunna wa nususal a'imma bit takfir wat tafsiq wa nahwi zalika yastalzimu thubuta mujibiha fi haqqil mu'ayyan, illa idha wajadat ash-shurut wa intafa'at al-manawani, la farqa fi dhalika bayna al-usuli wal furu. Yace abinda ake samun saɓani, wani ya saba a kansa a cikin alkitabu was sunna, a furu ne ko a usul na addinin musulunci, ba a yin itilaki ma wanda ya samu saɓani a kansa guda ɗaya akan matsayinsa shi dan biɗa ne. Inda haka ne, da Imamun Nawawi kenan, da ashe shi ma dan biɗa ne, saboda Imamun Nawawi yana da tawili akan wasu sifat na fahimtar ash'ariyanci. Kuma kar ka manta, sifat fa yana cikin menene? Aqida. Yana cikin aqida.
Amma ba a ce masa dan biɗa, ba a ce masa dan biɗa, saboda iyakacin matsayarsa kenan har ya rasu bai samu gamsuwa da maganganun da malamai suke akan ya sauka kan fahimtarsa ba. Saboda haka har ya rasu yana kan wannan. Ibn Hajar al-Asqalani mai Bulugul Maram shi ma haka yana da wannan ta'wilat din a wasu bangarori na daban. Ko ba wanda ya ce masa dan biɗa ne shi, ba wanda ya ce masa dan biɗa ne. So saboda haka dole ne a cire son zuciya, a cire son zuciya. Wannan kenan. Kazalika malamai suna faɗa suke cewa min dawabitul lati wada'aha ulama, yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da malamai suka saka. An qauluhum, maganar su, kullu amalin, dukkanin wani aiki da mutum ya aikata, lam ya amalhu annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a wujudil muqtadi lahu wa adamil mani'i min fi'lihi fa fi'luhu al'ana biɗa. Dukkanin abin da mutum ya aikata shi wanda bayi da magabaci akan sa, manzo Allah kuma bai aikata ba, bai umarni da shi ba, wannan abu za a iya kiransa da suna biɗa. Sai dai wa hadha yakhruju salatu tarawih wa jam'il qur'an, sai dai sallan tarawihi ya fita a cikin wannan, kuma jam'il qur'ani, tattara qur'ani a waje ɗaya ya fita a ciki. Fal ula lam yastamirra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala fi'liha jama'a. Sallan tarawihi manzo Allah ya fito yayi, amma bai ci gaba da yi ba lokacin da mutane suka fito. Saboda haka idan mutum ya zo ya aikata abin da manzo Allah ya taba aikata shi, ba ce masa dan biɗa ne shi. Kaji wannan? Liwujudil mani, menene abin da zai hana mu ce masa dan biɗa ne? Ha, huwa al-khawfu an tufra da manzon Allah yayi ya guje ma wannan ne saboda kar a farlanta wa mutane. Ya dakatar, ya fara sai dakatar, sai daga ba aka zo ana aikatawa kuma hadda liman. Saboda haka aikin ba za a ce masa aikin biɗa ba ne ba. An ji wannan? Wanda ya aikata ba za a ce masa dan biɗa ba ne nan ma. Wannan kenan. Kazalika tattara Qur'ani a waje guda, manzo Allah bai aikata haka ba, dan tsakanin tilawan ƙarshe da aka yi da manzon Allah, wanda dukkanin abin da ya karanta shine Qur'ani, da rasuwan manzon Allah kwana 9 ne. In ya tabbata a tarihi kwana 9 ne, maganganun da malamai suke yi. To sai aka zo daga baya, Umar sai ya zo yi magana wa Abubakar aka tattara Alqur'ani mai girma a waje guda. Dama an rubuta shi amma baya haɗe a waje guda. Me yasa aka ce a tattara? Saboda mutane sun yawaita, musulunci yayi imbisa, kuma ana kashe mahaddatan. Saboda haka sai aka samar da sauƙi. Menene mawane? Menene mawane din da ya jawo shine mene? A ce wannan abun biɗa ne saboda kasratul jama'a min jama'atul muslimin. Wannan dalilin ya saka aka aikata. Kuma wanda ya aikata aikin min al-khulafa, yana cikin khalifa ar-rashidun. Saboda haka aikin da khalifatur rashidin ya khalifa ar-rashidin ya aikata, ba a kiran wannan aikin da suna biɗa. Wannan aikin ba a ce masa biɗa. Saboda haka shi yasa kaga a zamanin manzo Allah ana kiran sallan juma'a ne so ɗaya. Waye yasa kiran sallah ya koma so biyu? Usman bin Affan. Aikin da Usman bin Affan ya aikata ba a ce masa biɗa. Saboda me yasa? Saboda Usman bin Affan yana cikin al-khulafa. Saboda haka wannan karatun karatu ne mai tsadan gaske wanda ya kamata dole mu tashi. An mana allura kuma wallahi tallahi mun miƙe. Mun miƙe. Dole ne mu tashi mu ɗauko littattafan magabata yawa, mu karantar da mutane su fahimci menene manhajin magabata dangane da mu'amala da 'yan biɗa, dangane da wane ne wanda wani aiki mutum zai aikata a ce masa ɗan biɗa, wani aiki ne mutum zai aikata kuma sannan a kira aikin da aikata da suna biɗa. Dole mu tantance wannan. Yawa, dole mu tantance wannan. Ka ce idan aka ce ba za a ce ma 'yan izala 'yan biɗa ba, to 'yan ɗariƙa ba za a ce masa 'yan biɗa ba. To 'yan izala aƙida suke yi? Aka ce maka izala ba aƙida ba ce, izala ƙungiya ce na isar da saƙo. An asali an yi creating ne don ma a isar da saƙo cikin sauƙi. Sannan ɗan izala ya ce maka dukkanin wanda ba ɗan izala ba, malaman suka ji sun hau minbari suka ce duk wanda ba ɗan izala ba ne ba musulmi ba ne, duk wanda ba ɗan izala ba ne ba zai shiga aljanna ba. Haka suka gaya maka? Ka musu adalci? Kawai saboda sun ɓata rai, kawai saboda sun cutar da malaminka? In sun cutar da malaminka shikenan ya zama maka hujja na ka badda asu su zama yan biɗa, saboda shi malaminka hujja ne a addinin musulunci, manhaji ne cikin manhajin ahlus sunna. Ba addini da huce haushi malam, ana addini ne da hujja. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an. Duk abin da ake kira ana kira ne akan hujja. Yawa, sadaka shi yasa Mun tura ƙalubale a ranar Asabar, duk wanda ya shirya ya ɗauko littafinsa. Ba ma so wani ya zo yana mana tsamin baki, yana maganganu a gefe. Abinda muke buƙata shine mene? Ka ɗauko littafinka ka zo mu karanta a gaban mutane, ka gwada inda 'yan izala suka zamo 'yan bid'a, mu kuma sai mu gwada inda dalilan da ya sa ba mu ce musu 'yan bid'a ba. Shine kawai. Yawa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ka ganar da mu gaskiya. Allah ka raba mu da bata. Yawa. Barin irin waɗannan barnan su suke kawo a bata addinin musulunci, ba wani abu ba. Yawa. Su suke bari, su suke kawo a bata addini. Allah ya sawake. Akwai ka'idodi da malamai suka kawo, mawani'ut tabdi'i wat takfir, abubuwan da suke sa ba za ka ce ma mutum kafiri ba ko ka ce masa dan bid'a ba. Ga wasu abubuwa guda biyar. Abu na farko, ay yakuna haditha ahadil islam bil islam. Idan mutum ya zamo bako ne, sabon shiga addinin musulunci ne, ba a ce masa dan bid'a ko a ce masa kafirin ya aikata wani aiki. Ayyan sha'afi badiyatin ba'ida. Idan mutum ya kasance yana rayuwa ne a nesa da cikin gari inda babu malaman sunna masu karantarwa, duk malaman garin su yan bid'a ne, to ba za ka gan shi ka ce masa dan bid'a ba, sai dai ka ce masa yana aikata aiki irin na yan bid'a, sai an karantar da shi. Aw lam yajid illa ulama al-ibtida faqtada bihim. Garin su yana nesa da garin malaman Ahlus sunna, kuma malaman Ahlus sunna ba su je garin suka karantar da su ba. Saboda haka da ya taso a ƙauyensu bai samu kowa ba sai wa? Sai malaman bid'a suka karantar da shi, yayi koyi da su. Sai ka ce masa dan bid'a? A'a, shi ba dan bid'a ba ne ba. A'a, shi yana mene? Ya ɗauki karantarwar malaman yan bid'a, amma ba za ce masa dan bid'a ba. Ka ji wannan karatu ne, ba zafin kai ba ne. Karatu ne malam, karatu ne. Yaushe ka shiga ƙauyuka, duk ƴan izalan da suke ƙauye ka karantar da su akan cewa ƙungiyanci haramun ne har suka gane suka sani? Yaushe kai wannan aikin da har za su zamo ƴan bid'a a mizaninka, a aljihunka? A ai an karantar shekara 30, dakta yana karantarwa har yanzu, saboda haka ya kamata a ce musu ƴan bid'a. In ji wa? Shi kadai dakta ya isa ya ce musu ƴan bid'a ne dukkaninsu? Shi kaɗansa ba da a ɗauki maganarsa akan sunan ‘yan bid'a ba, sai malamai sun haɗu, jamhur sun haɗu tukunna na malamai, ire-irensa malamai sai sun haɗu. Ba kawai ‘yan zafin kan da suke ganin an cutar da malamai ba, saboda haka duk wanda ya cutar da shi ɗan bid'a ba ne ba. Ba su ne za su ce wane ɗan bid'a ba ne sai mu karɓa ba. Kuma wallahi summa tallahi har Dr. Idris ya rasu bai taɓa cewa ‘yan izala ‘yan bid'a ba, bai taɓa faɗa ba. To abin da malaminka bai faɗa ba, ka tsallake maganan malaminka, ka zo ka ɗauki magananka kai ka ɗaura a kai. Kai fa ya kamata ne abin da Imamu Sa'adi yake faɗa, ba kai rutubatul ijtihad ba, sai ya ce al-awwamu tabi'un li muallimihi hatta yajid al-ilm. Abinda Imamu Sa'adi yake faɗa, yake cewa shi al-awwam, gama garin mutum, dukkanin wanda karatunsa bai yi zurfi ba, bai san manhajin Ahlus sunna ba, to malaminsa shine matsayinsa. Ya kamata ka tsaya ne daga inda malaminka ya tsaya, kar ka ƙara gaba. Malaminka har ya rasu bai taɓa cewa ƴan izala ƴan bid'a ba, to kai kar ka kirkira ka ce musu ƴan bid'a ne. A ina ka samu wannan ilimin? Ka wuce malaminka kenan, ilimin ka fi na malaminka ko da tunani. Wannan ya gwada kenan ashe shedan ne ma wahayi, ba maganan Allah ba ne, ba ilimi kake zaune a kansa ba, wahayin shedan ne ka ɗauka. Ka wuce malaminka, karatunka ya wuce na malaminka. Saboda haka malaminka bai bar da asu ba tsawon shekara 32 yana da'awa. Kai yanzu lokaci yayi da ya kamata bari ka bar da asu, kai bari ka bar da asu, kai bari ka ce ƴan izala ƴan bid'a ne. To wannan barnan ba za mu batta ba, ko za mu saba da kowa sai dai mu saba da shi. Yawa, mun yadda mu yi saɓani da kai, mu je lahira mu samu abin da za mu kare kanmu gaban Allah. Yawa, akan a zo dan munafurci da haɗin baki ana cewa a'a kar a ce a majalisi an samu saɓani, an zo ana hayaniya, a faɗa, a je a faɗa. Mun rabu akan buhun shinkafa ne? Buhun shinkafa ne rabu? Akan rabon buhun shinkafa aka rabu? Akan buhun akan katan ɗin taliya muka yi faɗa? Eh, akan kuɗin 'yan siyasa muka rabu? A akan gaskiya ne muka rabu. Saboda haka wannan ba abun zagi ba ne, ba abun kunya ba ne, a'a abun alfahari ne a duniyar ilimi. In ba ku sani ba ku sani, abun alfahari ne a duniyar ilimi. Ɗaliban dakta sun samu saɓani saboda wata sabuwar bid'a da aka kawo ta majalisi, sun yi hannun riga da wani a cikin su. Yawa.
Saboda haka za mu yaƙe ka idan ba za ka bar wannan da'awar taka, idan ba za ka cire ta a cikin kwakwalwanka ba, za mu yaƙe ka da iya ilimin da Allah ya ba mu. Yawa. In za mu shekara 10 muna raddi wa juna da kai, wallahi sai dai mu yi. Wallahi sai dai mu yi. Ba fashi, amma ba za mu bari da'awar da aka zo aka mata wahala shekara 30 aka yi hijira saboda ita. Hijiran nan ba a yi tare da kai ba. Yawa. Mutum ya bar iyalansa saboda ita. Kai baka bar iyalanka ba. An tafi prison saboda ita. An saba da kowa saboda ita. Kai da kuma ya samu saɓani akan wannan da'awar. Ba wanda bai samu saɓani da shi ba akan wannan. Kawai a dare ɗaya, a dare ɗaya ka je ka ebo zafin kai ka ce zaka zo ka rushe ta, kuma muna kallon ka. A mun yi haka wallahi sai Allah ya tambaye mu. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu akan wannan. Sai Allah ya tambaye mu. Kuma abin da zai bani mamaki shine wasu gama gari 'yan zafin kai a cikin ɗaliban majalisi. Ku yi tunani mana da kyau, menene sabanin da ke tsakaninmu da Muhammad bin Muhammad ne kan wai har ta kai ma muƙabala tsakanin ni da shi? Me sabanin da ke tsakaninmu da shi? Akan kafirta mutane ne. Mutum zai yi aikin kafirci ba za a ce masa kafiri ba. Akan wannan ba muka samu saɓani da shi har muka yi muƙabala. To yanzu idan kuka bi tsari kuna kan wannan, kuka yadda cewa 'yan izala 'yan bid'a ne saboda suna yin wani saɓani na wasu abubuwa na sunna, kun koma kan fahimtar Muhammad bin Muhammad, amma shi nashi a kafirci, naku a bid'a. Haka ne, duk fahimtar ku iri ɗaya ne. Shi kawai nashi a kafirci ne, naku kuma a bid'a ne. Shine magana. Shi ya ce dukkanin wani wanda ya je yi ƙuri'a, duk wanda ya je yi zaɓe, ya ce kafiri ne. Ya ce ma da mutum ya je ya kada ƙuri'a gwanda ya yi zina da gwanda ya yi luwaɗi wai da ubansa. Haka ya faɗa. Da yake jahili ne. Haka ya faɗa. To yanzu ku kuma kun zo kun ce dukkanin wani ɗan izala ɗan bid'a ne. Ko? Ɗan izala ɗan bid'a ne. In kun ce ɗan izala ɗan bid'a ne, me bambancin fahimtar ku da shi? Wala duk ɗaya ne ku. Duka kan wanja ce. Duk ɗaya ce kan wanja ce. Yawa. Na fara yin rata da fahimtar Dr. Idris yana raye a lokacin, har yanzu yaron ya kamata a masa dattako a ci gaba da jawo hankalin kansa. Ya ce masa ya je ya koma makaranta ya je ya karatu yake yi. Yawa. To wannan dai gwada maka kenan a shi munninsa. Yawa. Wallahi babu shi. In kaga ka ne lokacin da na gane iya kan kuskure, abu ne mai sauƙi yanzu yanzu na tabbatar gaskiya ne kuma nake tafiya a kansa, in sauka saboda kai. Wai mu je lahira amma da mu yi murmushi. Ƙungiyanci kenan. Yawa. Saboda haka ba za mu rufa maka asiri akan barnan da ka zo da shi ba. Yawa, kai ma ka fito da littattafanka ka karanta, mu ma za mu fito da namu mu karanta. Yawa. Shine in dai wannan abun kunya ne, to magabata na ƙwarai sun yawa. Magabata na ƙwarai sun yi saɓani tsakanin wa? Saɓani tsakanin Imam Ahmad bin Hanbal an samu. Yawa. Yawa. Raddi tsakanin Nana Aisha da Aba Huraira. Haka malam, ku tsaya ku ilmantu, ɗaliban yawa. Malamanmu sun tsaya sun karantar da mu ne ba.
A duk abin da ka tsare mu, wallahi zamu ga, saboda kawai sun yi fada da malaminka shikenan ba. Ai na faɗi wani ɗan biɗa saboda an ɓata.